Kuma shi Ali ya tsira da kai, wa najauta anta billahi azza wa jalla. Ya Muhammad, inna Allaha ja'alaka sayyidal anbiya'i wa ja'ala aliyan sayyidal awsiya'i wa khairihim. Ya Muhammad, Allah ya saka ka kai ne shugaban annabawa, Ali kuma shine shugaban ausiya, wasiyai. Waja'ala al-a'immata min dhurriyyatikuma ila an yaritha al-ard wa man alaiha. Kuma ya sa a'imma za su zo a zuri'anku ne ku biyu nan har ya zuwa lokacin da Allah zai gaji ƙasa da abin da ke ciki, har ya zuwa ƙarshen ƙasa da rayuwa a doron ƙasa ke. Sai Ali alayhi salam ya sujada don godiya ga Allah. Ya rungumi ƙasa yana shukura, wato irin sujudu shukur. Ya ce kuma Allah jalla ismuhu ya halicci Muhammad da Ali da Fatima da Hassan da Husaini, ya halicce su a matsayin ashbah, rayuka kenan, suna yin tasbihi da tahmidi da tamjidi da tahlili da gaba ga Ubangijinsu kafin ya halicci Adam da shekara 4000. Ya sanya su haske, ya suna ciruwa daga aslabin rijal zuwa arhamar khairat, tsarkaka, har ya zuwa daga zamani zuwa zamani. Yayin da Allah ta'ala ya so ya bayyana wannan falala nasa, ya bayyana mu a san mu, ya kuma kamar da manzo Allah ke cewa, ya kuma ya wajabta mana haƙƙin mu, sai ya raba hasken nan rabo biyu. Kashi guda ya sa a wajen Abdullah ɗan Abdul Muttalib, kashi daga ciki ne Muhammad sayyidin nabiyina wa hatimul mursalin ya fito. Shi a nan ya sa nubuwa. Ɗaya yankin kuma na biyu ya sa a zuri'an Abdul Manaf, ya sa a cikin Abu Talib ɗan Abdul Muttalib ɗan Hashim ɗan Abdul Manaf. Sai ya zama Ali amirul mu'minina wa sayyidul wasiyin. Sai ya sanya shi, sai manzon Allah kuma sallallahu alaihi wa alihi ya sanya shi a matsayin wasiyinsa kuma halifansa kuma mijin ‘yarsa kuma mai biyan bashinsa kuma mai yaye baƙin ci daga barinsa kuma mai zartar da alƙawuransa, mai taimakon addininsa. To, ruwayoyi da daman gaske sun nuna wannan ruwaya na cewa ainihin haske ne wanda dama Allah ya riga ya halitta tun farko, ya riƙa naƙal, cire shi daga rahim, daga sulb zuwa rahim, daga rahim zuwa sulb, rahim zuwa sulb zuwa rahim, rahim zuwa sulb. In yana sulb ɗin namiji sai je rahim ɗin mace, in ta haihu sai koma sulbin wanda ta haifa namiji, sai kuma shi ma in ya aure a mai da ga cikin uwa, sannan in ta haifa haka nan haka da har ya zuwa lokacin da Allah ya raba hasken nan biyu a Abdul Muttalib, ɓangare guda a wajen Abdullah aka fidda Annabi, ɓangare guda a wajen Abu Talib aka fidda Ali. A wani ruwaya an ce shekara 40,000, akwai ma inda muka karanta shekara 400,000. Don wani lokaci kamar lissafi wani abu ne wanda yake mu lissafin ba lalai ya zama mun fahimce shi ba, kamar yadda Alkur'ani da aka ce alaiha tis'ata ashar, sai suka maishe shi izgili. Tis'ata ashar ɗin yana yawo yana nufin wani irin adadi ne. To in mutum ya ce mana me yasa aka yi haka, wannan da sai mu ce haka Allah ya ga dama. A cikin Amali na Sheikhul Mufid, ruwaya tiren-tiren da isnadinsa daga Ali alayhi salam, daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi, ya ce: ya Ali, khalaqani Allahu ta'ala wa anta min nurihi hina khalaqa Adam, fa afraga dhalika an-nur fi sulbi, fa afda bi ila Abdul Muttalib, thumma iftaraqa inda Abdul Muttalib, ana fi Abdullah wa anta fi Abi Talib.
La tuzhiru nubuwata illa li wa la tuzhiru wasiyata illa lak. Faman jahada wasiyataka jahada nubuwati, wa man jahada nubuwati akabbahu Allahu ala mankharihi fin nar. Yace Ali haka Allah ya ga dama ya raba hasken mu, ni na ɓangaren ya je ga Abdullah, naka kuma ya je ga Abu Talib. Ni nawa na annabci, kai kuma na wasiya. Annabci ba zai inganta ba sai gare ni, wasicci kuma ba zai inganta ba sai gare ka. Wanda ya musanta wasiccinka ya musanta annabta na annabta. Wa man jahada wasiyataka jahada nubuwati, wa man jahada nubuwati akabahu Allah fin nar, ala man kharihi fin nar. Wanda koyi musanta annabci na, Allah zai turmuza hancinsa zuwa wuta. Akwai ruwayoyi da dama da dangane da falalolin Ashabul Kisa, wanda ya nuna cewa ainihin addu'an annabawa ma ana duk an ansa musu ne da wanda yin tawassuli da su. Su ne kalimat ɗin da Allah ta'ala ya sanar da Adam, ya ce, ya Rabbi, na gama sheka da Muhammad da Ali da Fatima da Hassan da Hussein da a'immatul ma'sumin guda tara ‘ya'yan Husaini, ka yafe mini. Sai Allah ya yafe masa. Wannan kuma shine babban addu'a. Idan ana magana dangane da Ali bin Abi Talib, wato kowane janibi muka ɗauka sai ya ishe mu mai ai ta magana ba ya ishe mu maudu'i na rubuta littattafai. Yau mun yi magana ne kawai dangane da maulidi, ba mu magana dangane da wani abu ba. Akwai lokacin da dangane da maulidi, muna maulidin Amirul Mu'minin, sai na zaɓin magana dangane da yaƙoƙinsa. To kuma in kana wanne in ka ɗauka yaƙoƙinsa za ka ɗauka, ko iliminsa za ka ɗauka, ko jaruntakansa za ka ɗauka, ko haƙurinsa za ka ɗauka, ko yawan ibadarsa za ka ɗauka, ko zuhudinsa za ka ɗauka, ko tawa gasuna, kowanne ka ɗauka. Allah ta'ala ya fifita shi fifikon da ya zarce kowane halitta in banda annabi. To na san masu maƙiya Ali sukan ta sukanmu da cewa wai mun fifita Ali domin su ɓata matsayin Ali ɗin da muke faɗi, sai su ce mun ce shi ne annabi, ko kuma mun ce shi ya fi annabi. To ba a taɓa jin wannan a wajenmu ba, mu kuma muna ba faɗawa da ƙarfin murya in akwai wani da yake rayawa, in akwai shi, mu ban san akwai shi ba, in akwai wani da yake rayawan Ali annabi ne, to sunansa kafir. Ballantana wanda yake rayawa, in akwai shi wanda yake rayawan Ali Allah ne, shi kafiri ne. Duk wanda ya bashi ubangijiyantaka ko ya bashi annabta ya kafirta, ba musulmi ba ne, ballantana ya zama shi'a. Abinda shi'a ke cewa shine mun goyi bayan Alin da annabi ya ce shine magajina. To amma in kana son ka wurge mu da duk abin da ka ga daman ka wurge mu, to wurga mana wannan, za mu faɗa maka mu ƙaje. Duk halittan Allah ba kamar Muhammadu. To kuma daga Muhammadu sai Ali. Ya fi kowane halitta bayan annabi. In ka ce mana me yasa haka, sai mu ce haka Allah ya ga dama, haka Allah ya abinsa. Ya inganta ne, ya inganta a ruwaya ne daban-daban, har a littattafanku. Sai mu kawo maka sun fi bakin bunu yawa a littattafan Ahlus Sunna. Ya nuna dai ba wanda ya kai darajar, ba wanda ya kai darajar Ali baya ga manzo Allah. To ba Ali ba, Sayyida Fatimatu Zahra Da Hassan da Husaini da 'ya'yan Husaini tara, su wa'annan su ma'asuman nan 14, halitta guda ne aka yi musu, haske guda ne. To kuma ba su kaɗai ba, hatta Abu Ɗalibin da suka shigar wuta, shi ma ya yi musharaka a cikin haskensu da darajansu, shi ma ya fifita. Wannan fifiko ne da Allah ya riga ya yi, wanda ya ma ya yi ma. To amma dun baka so ba ko wani bai so ba, ba sai kuma sai ya zama ba haka nan ne ba. Duk mutane sun ƙi ya zama haka nan, ba sai kuma ya zama ba haka ba ne saboda ba su so. Masu wanda suka yi ƙoƙarin don kwafar da darajojin Ali sun sami kansu a cikin mawuyacin hali. Har yanzu kuma suna nan ba sun tabbatar da cewa abin da suka yi daidai ne ba. Don haka ne ma a wani lokaci suka sami mishkila, su har suka fitar da madarasa ta yi akan tafdil. Sai suka wani lokaci a kankaninsu sai suna maganan wai wane ne ya fi daraja tsakanin Ali da Abubakar. Affa faira. To Umaru fa? Wai da Ali da Abubakar wa ya fi daraja? Sai suka rabu biyu. Wasu malamai suka ce lalle Abubakar ya fi daraja, wasu suka ce Ali ne ya fi daraja. Sai har ya zama malaman Ahlus Sunna suka rabu kashi biyu, ba da Bagadadawa da Basarawa da Kufawa, kai Basarawa da Kufawa. Wayannan suna cewa Ali fi, wannan suna cewa Abubakar fi. Tsakaninsu suka yi ta zantuka daban-daban da ruwayoyi daban-daban. Wani ce wani ya taƙiya, wanda gaba kafin ya cika ya ce lalle Ali ya fi. To amma me ya kawo wannan magana? Ba alhali kun nace kun ce shine na huɗu a daraja, me ya kawo kuma maganan cewa kuma yanzu tsakanin shi da na ɗaya wane fi? To na biyu da na uku ba? Kaga ya nuna a ciki a tsakankanin su akwai su a kansu ba sun aminta da abin da suka tsaya a kai ba ne. Wato ba yunkurin da rufe darajar Ali wani abu ne wanda ya riga yana nan yana ta ƙaiƙayi a zukatan mutane, ba zai yi zama su taɓa zama masu daidai ba. Yasa kuma za ka ga yanzu darajojin Ali da ainihin rufuwan shi bai iya rufuwa ba, kamar yadda aka ce cikin a'imman Ahlus Sunna, Ahmad bin Hanbal yake cewa, mai zaka ce dangane da mutumin da masoyansa suka ɓoye darajojinsa saboda tsoro, maƙiyansa suka ɓoye saboda ƙi, saboda maƙiyansa sun ɓoye darajojinsa saboda ba su son shi, masoya kuma sun ɓoye saboda suna jin tsoro bayyana, amma duk da haka darajarsa bai ɓoye ba, saboda daraja ne da Allah ya yi, ba zai yi wani ka ɓoye ba ne kawai. Duk da haka darajar sai da ya bambaro. Amma maƙiya sun aikatu kam, lalle sun aikatu. Don abin mamaki shine a tarihi zaka ga cewa sun san irin jaruntaka na Ali a wajen yaƙi, amma ta wajen jaruntakan ba su ce shine babban jarumi ba. Takobinsa wanda yake takobinsa Zulfiqar, takobin annabi ne, wai na cikin kuma mala'ika Jibril zo da wannan takobin daga aljanna, amma ba su ce shine Saifullahi ba. Sai takobin da ya kashe sahabbai 70 a ranar Uhud, shine suka ce mashi Saifullahi al-Maslul. Takobin kuma da ya kashe muminai, wato lokacin shi wanda ai sai suka kira shi Saifullahi, da takobinsa ne ya kashe, yana kafiri ya kashe musulmi, kuma yana musulmi ya kashe musulmi, amma shi zama shi ne suka ba shi Saifullahi. To ilimi fa, shi ma ba su ba ilimi, wani suka ba ilimi. Duk wani abu da ka sani suka ɗauka suka ba abu ɗaya ne, sai da suka ce abin da suka ba Ali shine suka ce aqdakum Ali, annabi ya ce shine ya fi ku iya alƙalanci. To shi ma da kun gane implication ɗin aqdakum Ali da ba ku ba shi ba, saboda da me ake qada? Bil kitabi wa sunna.
To in aka ce aqdakum Ali ma yani Aliyun a'lamukum bil kitabi was sunnah. To in ala ayi halin mu da yake muna wannan magana ne don muna zaune cikin an jarabce mu da zama cikin ama. Shi Ali jarabawa ce, kofan jarabawa ce. An jarabci kamar yadda aka jarabci dukkanin mutane da Muhammadu Rasulullah. An jarabci dukkanin mutane da Muhammadu Rasulullah. Sun yadda da Muhammadu Rasulullah. Ta ina ake gane kafiri? Daga Muhammadu Rasulullah ake gane kafiri. Duk da yawan mutane suna cewa sun yarda da Allah, amma sun yarda da annabin da Allah ya yi. Wanda bai yarda da annabin da Allah ya aiko ba, fal yakun duk addinin da ya ce yana yi ba addini ba ne, inda dina inda Allah islam. Kuma in ma yana yi rayawan yana bin wani annabi ne kafin wannan annabi, zuwan wannan annabi, wannan addinin nasu, addinin wannan annabin na da ya expire, zamanin shi ya wuce, ya zama tsohon alkawari. Yanzu lazim ɗin shi shine bi annabin wannan zamani. To kuma akwai wanda da yawa suka yarda da Muhammadu Rasulullah. To kuma a ta inda ake gane kuma wanda shi kuma munafiki ne a Muhammadu Rasulullah inda ya ce shi ne ta Ali. Ya yarda Ali ne magajinsa, in bai yarda to shi kuma kamar yadda ne manzo Allah ke cewa wanda ya musanta walicinka ya musanta annabi annabci. Wanda da ka ce Ali Aliyun waliyullah, kuma zaka ga wani nan ne kuma matsala ta taso. To shi kuma ta nan ne shi ta ana gane imani ne da ana gane musulunci ne ta hanyar Muhammad Rasulullah, ana gane cika mumini ne kuma a cikin musulmi da Aliyun waliyullah. Wulayan Ali fila ne cikin, wato shi shike ne cikin shika-shikan addini. Wilayan Ali bin Abi Talib, wanda yake kuma za a tambayi mutum dangane da wannan gobe kiyama. Tambayan kabari shine waye Ubangijinka, wane ne annabinka, wane ne shugabanka baya ga annabi. Wannan tambayan kamar da sauƙi, kamar da sauƙi, amma da yawa ba su ci. Wani abin al'ajabi dangane da al'amar wannan al'umma shine gashi ruwayoyi duk sun tattafi, kowane ya da akwai wani ruwayan cewa manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi ya ce a kowane zamani akwai imam. Wanda ya mutu bai san imam ɗin zamaninsa ba ya mutu mutuwan jahiliya. Duk tambayi kowane shekh ko Ustaz, ko da ke na san wasu ba ustazan ba ne, ana ce musu dai, amma dai ustazun dai da ya ɗan taɓa karatu ko ya ne, ka ce mishi wai da gaske ne annabi ya ce a kowane zamani akwai imam, wanda ya mutu bai san imamin zamaninsa ba ya mutu mutuwan jahiliya? Zai ce ya karanta wannan hadisi ba ɗaya ba biyu ba, akwai shi ingantacce. To kuma banda wannan ya wuce nan ma, kowane zamani akwai imamin zamani, wanda ya mutu babu mubaya a wuyansa ga limamin zamaninsa ya mutu mutuwan jahiliya. Kun san ma'anar mutuwan jahiliya? Kamar ya mutu ba bai yarda da annabi ba ne. Abin da yake nufi kenan. Kowane zamani akwai limamin zamanin. Dole ya zama kawai ba ka san limamin zamanin ba, a ka zarge wuyanka da igiya ka miƙa ragaman a hannun limamin zamaninka, ma'ana kana bin limamin zamaninka. Wanda ya mutu babu mubaya a wuyansa ga limamin zamaninsa ya mutu mutuwan jahiliya. Wani ke gamin ya ce wani shek ɗan shekara 60 da ‘yan kai Almajiran suka ce wannan hadisi ya inganta? Sai ya ce, suka ce, ya ce lalle ingantacce ne. Suka ce, ya ce musu, suka ce, ya shek, wane ne limamin zamanin nan? Ya ce wallahi kun gani na haura shekara 60 amma ban sani. Ya shek, a kabari ne zaka sani? Wannan abu mai haɗari yanzu bin Allah mutum zai iya zakar cewa bai ya rayu ya karanta wannan, ya yi karatu, ya san cewa in bai san limamin zamaninsa ba kuma bai miƙa mubaya ga limamin zamaninsa ba, ya mutu mutuwan jahiliya, amma sai ya zauna kawai bai kuma sanin ba. Yana son ya sani a ina ne? A kabari. An ce kuma in ya mutu ya mutu mutuwan jahiliya, yana zai yi mutuwan jahiliya sannan ya sani. Sanin zai amfane shi bayan ya mutu? Lazim zai sani bayan ya mutu kam, lazim zai sani bayan ya mutu, amma ya za a iya sani? Ba ya za a ya sani yanzu? Sai ya ce maka shi bai sani, amma ya san wannan abin ya inganta. Saboda mene? An da bai kofan gane wannan tun farko an rufe masa, saboda haka sai haka nan zai tafi. Ba yadda za a yi ka gano wane ne wannan limamin sai ka san, in dai ka yarda da Muhammad Rasulullah, sai ka san cewa Ali ne magajin annabi. In baka yarda haka nan ba ne, ba wata hanyar gane limamin zamanin ka har abada. Ba fa za ka gane ba sam. Lazim ne wilayan Ali, sai ka san wilayan Ali. Wanda ku duk wilayan ya mika wilaya ga Ali, to wannan tangaran ne. Kana tambaye shi waye ne yanzu, ko yaran mu duka tambaye su waye wane ne shugaba imam din wannan zamani, duk za su gaya maka. Saboda mene? Sun ɗauko daga tushe. Amma wanda bai ɗauko daga tushe ba zai gane reshe ba, zai wani ka fahimta ba. Na wanda ba ku misalin wani wanda je a wani karatu ne, wani ya ganni mun zauna a kurkukun Enugu ne, sai ya ce shi muna shi bai shi addinin ma duk confusion ne, bai gane wannan addinin ba. Yana ganin abin da nake, shi bai gama amfani abin da nake, sai ga in wanke nan, wanke nan, in shafe nan, in shafe, ni bai ga me ma nake. Sai ya ce to ai ba ta nan ne za a fara ba. Ya za ka gane ma'anan alwala alhali kai baka san ma Allah ba? Alwala ba zai ta ma'ana a wurinka ba. Yana sai ya gano ma'anan alwala, zai gane ma'anan alwala, ta nan ake farawa. Addu'an zamanin gaiba da yake fara da Allahumma arifni nafsaka fa innaka in lam ta'rifni nafsaka lam a'rif rasulak. Allahumma arifni rasulaka fa innaka in lam ta'rifni rasulaka lam a'rif wasiyak. Wa Allahumma arifni wasiyaka fa innaka in lam ta'rifni wasiyaka lam dalaltu an dini. Sai ka san Allah kake sanin annabi, sai ka san annabi kake sanin magajin annabi, sai ka san magajin annabi kuma kake sanin addinin. To ba wanda yake neman ya faro abu ba daga tushe ba, to ba zai gane ba. Da yawan al'umma musulmi duk ka ce musu la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sun ittifaqi akan nan, amma Aliyun waliyullah shine suka kasa gane. Su ba su ɗauka fila ne ba, ba su ɗauka yana da cikin ginshiƙan addini ba. To ginshiƙi ne cikin ginshiƙan addini, kuma duk ɗimuwan da mutane suke fama da shi akan ba su yarda da Ali ne magajin annabi. Kuma duk wanda bai yarda Ali ne magajin annabi ba yana cikin ɗimuwa, kowa ya shi ɗimuwan da kuma ba zai taɓa dawowa ba sai ya gano ya dawo ya yarda Ali ne magajin annabi. To sannan ido zai buɗe, in ba ka ba a makaho zai tafi, a ruɗe kuma zai tafi. Muna da godiya ga Allah ta'ala da ya samu a cikin masu wilayan Ali bin Abi Talib. Allah ya tabbatar da mu a kai, ya ɗauki rayukanmu a kai, ya kuma tashe mu a kai, ya sa mu tare da Ali bin Abi Talib a gidan tsira. To na san magariba ba ta yi da wuri, don haka dare ya ɗan yi mana. Ba irin lokacin da muka yi magariba wajen 6 ne mu tashi 9:30 ba, yanzu gashi 10 ta kusa. Za mu yi addu'a gurguje mu tashi. Da na so mai addu'o'i da yawa, amma dai kuma lokaci duk ya ƙoƙore. Kar a manta yau akwai aikin daren yau. Ina fata an yi daren na jiya, na daren jiya ɗin nan, na daren 13, kuma ga daren 14, sallah mai raka'a wanda ko mai raka'a biyu a jiya, yau kuma raka'a huɗu, gobe kuma raka'a shida, duk da daddare. Mai kowace a karanta bayan Fatiha Yasin da Tabara da Ƙulhuwa.
Sannan kuma da azumin 13 da 14 da 15, da kuma addu'an Ummi Dawud ranar 15. To za mu so mu karanta ziyaran Amirul Mu'minin, amma yana da ziyarori da yawan gaske. Kuma ba za mu so mai tsawo ba, saboda muna son mu tashi da wuri. A duba cikin Mafatih za a ga cikin ziyarori mutlaka akwai ziyarar ziyara ta biyu cikin ziyarori mutlaka wanda ake ce ma ziyaratu Aminullah. Za mu karanta ziyaratu Aminullah. Akwai ziyarori daban-daban, na Aminullah za mu karanta. A shafi na nawa ne ziyaratu Amin? Ita ce ziyara ta biyu a cikin ziyara mutlaka. Za ka an ce ziyaratul mutlaka lil amir. Ziyara ta biyu sunanta ziyaratu Aminullah, sunanta ke. Shafi na 354. Ina jin duk mafatihun iri ɗaya ne? Iri ɗaya ne duka, ‘yan ƙananan da ake ba mutane, to shi ke. السلام عليك يا أمين الله في أرضه وحجته على عباده. السلام عليك يا أمير المؤمنين. أشهد أنك جاهدت في الله حق جهادي، وعملت بكتابي، واتبعت سنن نبي صلى الله عليه وآله حتى دعاك الله إلى جواري، فقبضك إليه باختياري، وألزم أعداءك الحجة مع ما لك من الحجج البالغة على جميع الخلق. اللهم فاجعل نفسي مطمئنة بقدرك، راضية بقضائك، مولعة بذكرك ودعائك، محبة لصفوة أوليائك، محبوبة في أرضك وسمائك، صابرة على نزول بلائك، شاكرة لفواضل نعمائك، ذاكرة لسوابغ آلائك، مشتاقة إلى فرحة لقائك، متزودة التقوى ليوم جزائك، مستنة بسنة أوليائك، مفارقة لأخلاق أعدائك، مشغولة عن الدنيا بحمدك وثنائك. اللهم إن قلوب المخبتين إليك واضحة، وسبل الراغبين إليك شارعة، وعلام القاصدين إليك واضحة، وأفئدة العارفين منك فازعة، وأصوات الطائعين إليك صادعة، وأبواب الإجابة لهم مفتحة، ودعوة من ناجاك مستجابة، وتوبة من تاب إليك، وتوبة من أناب إليك مقبولة، وعبرة من بكى من خوفك مرحومة، والاستغاثة لمن استغاث بك موجودة، والإعانة لمن استعان بك مبذولة، وعداتك لعبادك منجزة، وزلل من استقالك مقالة، وأعمال العاملين لديك محفوظة، وأرزاقك إلى الخلائق من لدنك نازلة، وأوائد المزيد إليهم واصلة، وذنوب المستغفرين مغفورة، وحوائج خرجك عندك مقضية، وجوائز السائلين عندك موفرة، وعوائد المزيد متواترة، وموائد المستطعمين معدة، ومناهل الظماء مرتعة، ومناهل الظماء مرتعة. اللهم فاستجب دعائي واقبل ثنائي، واجمع بيني وبين أوليائي بحق محمد وعلي وفاطمة والحسن والحسين، إنك ولي نعمائي ومنتهى مناي وغاية رجائي في منقلبي ومثواي، أنت إلهي وسيدي ومولاي، اغفر لأوليائنا وكف عنا أعداءنا واشغلهم عن أذانا، وأظهر كلمة الحق واجعلها العليا، وأظهر كلمة الباطل واجعلها السفلى، إنك على كل شيء قدير.
To, da addu'o'i masu yawan gaske, ko da guda ɗaya mu karanta sai mu tashi. Addu'o'in Rajab. Ko guda ɗaya ɗan kaɗan sai mu karanta sai mu tashi. Wannan akwai addu'an da ake a masjidin Sa'a-Sa'a. Yana cikin addu'o'in addu'a na huɗu, Allahumma ya zal minani sabiqa. Insha Allah. An ga addu'a? Shi za mu karanta mata. Za mu tashi ai. Yanzun nan. Da wannan addu'an masjid Sa'a-Sa'a ana cewa shi sahibul asr wa zaman ana yawan ganin shi a wannan masallacin yana wannan addu'a. اللهم يا ذا المنن السابقة والآلاء الواسعة والرحمة الواسعة والقدرة الجامعة والنعم الجسيمة والمواهب العظيمة والأيادي الجميلة والعطايا الجزيلة، يا من لا ينعت بتمثيل ولا يمثل بنظير ولا يغلب بظهير، يا من خلق فرزق وألهم فأنطق وابتدع فشرع وعلا فارتفع وقدر فأحسن وصور فأتقن واحتج فأبلغ وأنعم فأسبغ وأعطى فأجزل ومنح فأفضل، يا من سما في العز ففات نوادر الأبصار ودنا في اللطف فجاز حواجز الأبقار، يا من توحد بالملك فلا ند له في ملكوت سلطانه، وتفرد بالآلاء والكبرياء فلا ضد له في جبروت شأنه، يا من حارت في كبرياء هيبته دقائق لطائف الأوهام وانحصرت دون إدراك عظمته خطائف أبصار الأنام، يا من عنت الوجوه لهيبته وخضعت الرقاب لعظمته ووجلت القلوب من خيفته، أسألك بهذه المدحة التي لا تنبغي إلا لك، وبما وعيت به على نفسك لداعيك من المؤمنين، وبما ضمنت الإجابة فيه على نفسك للداعين، يا أسمع السامعين وأبصر الناظرين وأسرع الحاسبين، يا ذا القوة المتين، صل على محمد خاتم النبيين وعلى أهل بيته، واقسم لي في شهرنا هذا خير ما قسمت، واختم لي في قضائك خير ما حتمت، واختم لي بالسعادة في من ختمت، وأحيني ما أحييتني موفورا، وأمتني مسرورا ومغفورا، وتول أنت نجاتي من مساءلة البرزخ، وادرأ عني منكرا ونكيرا، وأر عيني مبشرا وبشيرا، واجعل لي إلى رضوانك وجنانك مصيرا، وعيشا قريرا وملكا كبيرا، وصل على محمد وآله كثيرا.
إن شاء الله. ربنا وتقبل. Allah ka maimaita mana kada shekaru masu zuwa, insha Allah. Allah ka rayar da mu a wilayan Ali bin Abi Talib, ka ɗauki rayukanmu a wilayan Ali bin Abi Talib, ka tabbatar mana da wannan a rayuwan barza, ka tashe mu bisa wilayan Ali bin Abi Talib, ka shigar da mu cikin jumlan mabiya Ali bin Abi Talib, ka ba mu ceton Ali bin Abi Talib, ka sa mu a gobe kiyama cikin jumlan magoya bayan manzon Allah da Ahlul Baiti tahirin. Birahmatika arhamar. Allah kai mana maganin makiya da mahassada. Allah mai sarki, Ka kare mu da kariyarka, ka kiyaye mu da kiyaye ka taimake mu da taimakon
Sharrace-sharracen ashararai. Masifofin da ke sauka a wannan zamani, Allah ka kiyaye. Masu nufin musulmi da musulunci da sharri, Allah ka maida masu sharrorinsu a kawo kansu. Allah ka